Idan a cikin al'umma akwai ƙarancin abinci ko ƙarancin makarantu ko matsalolin rashin lafiya da cutuka, ga rashin wadataccen asibitoci ko dandazon matasa marasa aikin yi, ga yawaitar samari da 'yan mata da zawarawa masu buƙatar yin aure, amma tsadar rayuwa sun hana su. Irin waɗannan matsaloli su ne suka yi mana katutu ta rasa walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mafita da addinin Musulunci ya tanadar mana kawai yin amfani da sadaka mai gudana, wato kafa waƙafi ko hubusi, domin samar da walwala a cikin al'umma da magance matsalolin da ke addabarta. Zaburar da jama'a wajen aiwatar da shi a aikace ya sa gamayyar sashen koyar da shari'ar Musulunci ta tsangayar nazarin aikin lauya da ke Jami'ar Bayero ta Kano da gidauniyar Musulunci ta Khairat da kuma gidauniyar waƙafi ta Sa'adiyya suka shirya gudanar da taron ƙasa da ƙasa irinsa na farko domin ƙarawa juna sani, wanda zai samu halartar malaman Musulunci da masana da ɗalibai da jami'an gwamnati da na ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da attajirai da masu sha'awar harkokin waƙafi daga cikin gida. Za a gudanar da taron insha Allah tsakanin ranakun Litinin 14 zuwa Alhamis 17 ga watan Nuwamban shekarar 2016 a buɗaɗɗen ɗakin taro da ke tsohuwar harabar Jami'ar Bayero ta Kano. Bako na musamman a rana ta farko, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano. Uban taro a rana ta farko, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu CON. Uban taro a rana ta biyu, mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi CON. Ana gayyatar kowa da kowa wajen buɗe taron a ranar Talata 15 ga watan Nuwamban shekarar 2016 da misalin ƙarfe 10 na safe. Sanarwa daga Farfesa Juwairiya Badamasi, shugabar kwamitin shirye-shirye.